Inda za ka dubi halayen manzon Allah, kamar yadda Aisha ta faɗa ne, a dunkule za ka samu annabi mutum ne mai ɗaukan abu mai sauƙi, baya ɗaukan mai tsanani. Saboda haka yasa baka ba da hujja da abin da annabi ya riƙe a kan cewa shi ne ya fi daidai, ba haka ba ne. Annabi yakan so wani aiki amma ba zai yi shi ba don ba shi ne mafi sauƙi ba. Manzon Allah sai ya zaɓi mafi sauƙi, ko da yake wannan mafi sauƙin ba shi ne mafi daraja ba. Wanda shi ya sa ta gefen layya, abinda malamai suka tabbatar shine ita layya afdalul anwa'il an'am, wanda dabbobin ni'ima gaba ɗaya, wanda ya fi dacewa a yi layya da ita shine raƙumi, saboda raƙumi ya fi girma. Summal baƙara, sai saniya, summal ba'anu, sai rago, summal ma'azu, sai akuya a taure. Kaga matakai guda huɗu kenan. Wannan shine. Amma me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita ga raguna? Saboda bayanin Aisha, Allah ya samu gane. Idan aka ba mu annabi zaɓi, eto dama kana da damar ka yi layya da raƙumi da saniya da kuma rago. To kaga abin da halin annabi ya tabbatar, kamar da Aisha take faɗa, annabi sai ya zaɓi mafi sauƙi, sai manzon Allah ya zaɓi rago. Me yasa ya zaɓi rago? Ba dan ragon ya fi raƙumi ba, sai don sauƙi ga mabiyansa waɗanda akwai matalauta, akwai wanda bai da halin yayi da raƙumi ɗin. Da a ce annabi ya yi layya da raƙumi, ba shakka da mutane har bashi sai sun ci saboda dai su soke raƙumi, saboda kana son kai aikinka ya zama daidai da na annabi Muhammad. Amma babu shakka galibin malaman sunna, saboda wannan fahimta, saboda wannan ka'idar da Aisha ta faɗa, sai malaman sunna suka fahimci layya mafi daraja ita ce da raƙumi, sai saniya, sai rago, sannan sai taure. Galibin malaman sunna. Amma al-Imamu Malik ya ce alganamu afdal, raguna sun fi. Ko shi ɗin ma ba wai ya faɗa ba ne saboda watsi da maganan Aisha. Aka ce me yasa? Sai ya ce bi annaha atyabu lahman, don naman rago ya fi duk na sauran daɗi. To kaga ko da ce raƙumi yana da lada, amma kuma naman ba daɗi fa, ya kaga an yi ba yi ba. To kaga al-Imam Malik yana da hujja anan. Saboda ka yanka rago a ganinsa ya fi a ce an soke raƙumi. Amma abinda al-Imam Nawawi ya faɗa, ya ce hujjatul jumhur, dalilin da galibin malaman sunna suka bayar shine annal badanata tujzi'u an sab'atin. A zamanin annabi Muhammad babu shakka an samu hadisin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi bin Umar, wanda ya tabbata mutane sun haɗu a kan layya. Mutane 10 suka yi layya da raƙumi ɗaya, mutane bakwai suka yi layya da saniya ɗaya. Amma ba a taɓa samun labari akan cewar mutane sun yi haɗaka akan rago ɗaya ba, ba taɓa samu ba. To idan ko wannan zai faru a zamanin annabi Muhammad, kaga babu yadda za a yi ka daidaita rago da raƙumi, tunda raƙumi ya ɗauki mutum 10, amma rago mutum ɗaya ne. Komai daɗin namansa layyar mutum guda ne, sai dai da shi da iyalan gidansa kawai. Amma baka isa ka ce mun haɗa kuɗi da wani mun yi layya da rago ɗaya, ba zai yiwu ba. Zai je ka yi a madadin kanka da kuma iyalanka. Allah ya samu gane.